ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma kamar ko da yaushe kun rubuto tambayoyi da za mu karanta domin amsa wannan tambayoyin. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai tambaya ta farko ina tambaya cewa Allah ya gafarta malam, matar da mijinta ya ce ta tafi gida amma ba saki ba ne, ta yi wani laifi ne da yake son a je a yi mata faɗa ko a je a tattauna. Shin wajibinsa ne ya ciyar da ita? Idan kuma ita ta tafi da kanta da sunan yaji, shi ma wajibinsa ne ya ciyar da ita har da tana gidan nasu, ko kuma a'a ba sai ya ciyar da ita ba?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Idan mutum ya auri mace, nauye-nauyen ta gaba ɗaya yana kansa. Abin da ya shafi ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, kayan kwalliya, kayan tsafta, magani, abin da ya shafi asibiti, gurin kwana, haƙƙin mu'amala aure, ilminta, da mutunta ta da iyayenta da danginta, da kuma yi mata kyakkyawan mu'amala da ba ta haƙoƙi na zamantakewa. Amma idan mace ta fita ba da izinin mutum ba ta tafi gidansu, to wannan kuma ciyar da ita ya sauka kansa.
Na'am.
Ba zai dinga tura mata abinci gida matuƙar ba shi ya ce je ki gida ba. Amma in shi ya ce je ki gida, kaga da izininsa ta fita, shi ya tura ta gida.
Haka. Haka.
Tunda shi ya tura ta gida, kaga shi ne zai ci gaba da kai mata abinci da sutura da magani da komai, shi zai ci gaba da yi domin shi ya ce ta je gida. Amma idan ita ce ta fita, ba abin da ya faru haka kawai ta fita, to wannan dama mazhabar mu ta Malikiya sun ce tunda ba shi ya ce ta fita ba, ba zai ci gaba da ɗaukar nauyinta ba.
Na'am.
Domin ta fita babu izininsa, ta tafi gida ba da saninsa ba, ta saba masa, saboda haka ba zai kai mata abinci ba, ba abin da zai dinga mata har sai ta dawo tukunna, ko ta faɗi dalilin da ya sa ta fita.
Haka. Haka. Haka.
Amma in shi ne da aka bambanci guda biyu, ko ta fita ba da izininsa ba, ko kuma shi ya fitar da ita da izininsa. So idan matarsa ce ya ba ta izini ta koma gidansu, kaga har yanzu nauyi yana kansa domin shi ya ba ta izini ta je gida.
Na'am. Haka.
Yadda take zaune a gidansa take da nauyi, haka nan ta koma gidansu da izininsa zai ci gaba da ɗaukar nauyinta.
Haka.
Amma ita ce ta zuciya ta fita ta ko ta yaji ko ta bar gidan, to wannan ko ba wanda ya ce a dinga kai mata abinci tare da ita ta yaji ba da izininsa ba, ba da yardarsa ba, ba da amincewarsa ba.
Haka. To Allah ya datar da mu. Matar da aka saki shine tambaya ta biyu. Matar da aka riga aka saki, wanda sakin akwai kome a cikinsa, sai ya buƙaci ta zauna ta ci gaba da idda a gidansa, ita kuma sai ta ce ba za ta zauna ta ci gaba da idda ba. Da kuma shi wanda ya kore ta ba tare da ta zauna ta yi idda ba a gidan, ya ce ba za ta zauna ba. Wai duk a ciki sun yi laifi ko kuma a'a kawai sun duba maslaha ne?
To a cikin suratul Talaq Allah ta'ala ce la tukhrijuhunna min buyutihinna wa la yakhrujuna illa an ya'tina fahishatin mubayyina. Mace ta fita daga gidan mijinta da Allah ya ce ta zauna ta yi idda, saki na ɗaya da saki na biyu, da kuma ita da ta fita ba tare da wato sharaɗin da Allah ya sa an karya shi ba, in shi ya fidda ita ya yi laifi, ita ta fita ta yi laifi, in danginta ne suka fidda ita sun yi laifi.
Na'am. Na'am.
Domin abin da ya sa Allah ta'ala yake son ta zauna a gidan mijinta, cikin hikima da malamai suka gano, za a iya shiryawa.
Gaskiya.
Kaga wani ma bai san an yi sakin ba, wani ma bai san an rabu ba, wani ma bai san an yi faɗa ba, sai kawai a ji an daidaita, an daida, an koma an ci gaba da zama.
Haka.
Amma in ta yi nisa, kaga yan ziga za su ziga ta, yan ziga za su ziga shi.
Haka.
Amma saki ɗaya ne, za ta zauna a ɗakin mijinta, za ta yi idda, za ta yi komai a nan. Saki na biyu ma haka. In saki na uku ne ko tunda ba komai, nan take za ta kwashe kwayanta, ba zai bata abinci ba, ba zai bata muhallin zama ba.
Haka.
Amma saki na ɗaya da saki na biyu, wajibi ne mijinta ya batta ta zauna a gidanta ta yi idda, wajibi ne ya ci gaba da ɗaukar nauyinta. Ko Allah zai sa a shirya, in Allah ya sa ba a shirya ba aka ƙare idda, sai kenan ta tafi gida. Haka nan saki na biyu, idan ya ce ta fita, to ya aikata laifi.
Haka.
In ita ma ta fita, ya aikata laifi. Wani kuma dangi ne suke zuwa su ce ke yanzu ya sake ki, me zaki da gidansa, fito.
Saboda sai su fitar da ita. Su sun ɗauka saki lazimi ne, an yi saki sai an fita.
Haka.
Kamar saki sharaɗi ne na fita.
Haka.
To saboda haka ba sharaɗi ne na fita ba.
Har a ce baki da zuciya ya sake ki kuma zai ce.
Yauwa, har kuma wani ya ce ya sake ta ta bar masa gidansa.
Haka.
To kaga tana da haƙƙi ta zauna har sai ta gama idda, sawun iddan nan doguwa ce ko gajeriya ce, sai ta gama tsaf tukunna sannan za ta koma gidansu.
Mm. Haka. Mm.
So wannan abin da ake yi na fitar da mata bayan an sake su, ko kuma su su fita bayan an sake su, ya saba waccan aya da Allah ya ce la tukhrijuhunna min buyutihinna.
Mm. Mm. Haka.
Kaga la tukhrijuhunna, kada ku fitar da su, sai ce min buyutihinna.
Haka. Hinna haka.
Allah ya ce gidajen nasu ne, kar ku fidda su daga, bai ce min buyutikum ba, sai ce min buyutihinna, kar ku fidda su daga gidajensu.
Allahu akbar. Mm. Mm. Mm.
Kenan har yanzu Allah yana jingina gidan zuwa ga matan, cewa ta cancanci ta zauna sai ta gama idda.
Haka.
Wala yakhrujna, sai ce kar su ma su fita, sai ce illa an ya'tina bi fahishatin mubayyana.
Mm. Allahu akbar.
In sun zo da wani laifi kuma wanda yake dama zaman nata zai ci gaba da kawo matsala, dama rigima suke da babarsa, ko kuma wani abu take aikata na alfasha, ko wani abu wanda barinta a gidan za a ci gaba da wannan abun, to wannan sai a fitar da ita.
Mm. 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 Haka. Mm. To Allah ya fahimta, Allah ya sa mu dace. Mai tambaya suna tambaya akan cewa Allah gafarta malam, mai neman aure yana neman aure, to sai aka yi sharaɗi da shi akan cewa baya cikin wata fahimta ta addini. In ko har ya kasance ta bayyana cewa bayan an riga an bashi 'yar yana da wata fahimta ta addini wadda take gurɓatacciya, sai aka rubuta takarda da shi cewa in ta bayyana cewa kana da wata fahimta ta addini, to wannan matar sakakkiya ce. Sai mutum ya rubuta ya sa hannu, suka sa hannu. To sai ta bayyana cewa yana da wannan fahimtar da ba a so. To shin wai ta saku ko kuma a'a sai ya ce ya sake ta?
Ai ta sako tunda an sa sharaɗi akan wannan dalaqul mu'allaqu kenan ala shartin.
Mm. Haka.
Dama dalaqu kashi uku ne, akwai talaqun munajjaz, a ce an saki ba wani sharaɗi.
Mm. Haka.
Akwai talaqun mu'allaqun ala sharɗin, a ce in kaza ya faru an yi saki.
Mm. Haka.
Akwai kuma talaqun mudafin ila mustaqbal, a ce in zamani kaza ya zo an yi saki.
Mm. Mm.
So kasancewan an sa sharaɗi akan cewa za a ba shi aure kuma an ce a bincika addinin mutum.
Haka.
Wal mu'minu abdu wal abdu mu'minun khairu min mushrikin walau ajabakum.
Mm.
Wato samun bawa mumini wanda ya yarda da Allah yake bin ka'idodinsa, Allah ya ce ya fi ga mushriki ko da ya ƙayatar da ku.
Haka.
So idan mutum yana da wata fahimta ta addini sai sa sharaɗi ba zai ba wa ‘yarsa mai wannan fahimta, mai irin saɓanin wannan fahimtar ba.
Mm. Haka.
To ya bai kamata ya ɓoye ba.
Haka. Ya kamata ya bayyana.
Ya kamata ya bayyana gaskiya.
Haka.
Kamar yadda na taɓa faɗa wata rana, wata yarinya ta zo ofishina da wani da yake da wata aƙida, aƙidar Shi'a.
Mm. Mm. Mm.
To ita kuma tana da aƙidar Izala, shi kuma yana da aƙidar Shi'a kamar yadda suka yi min bayani.
Mhm. Mm.
So da haka ya ce to da ya zo ya gaya mata ya ce shi ɗan Shi'a ne, ta ce ita kuma 'yar Izala ce.
Shikenan. Shikenan.
Da suka zo na ce to aiki ya gaya miki gaskiya ko bai yaudare ki kuma ya burge ni.
Mm.
Saboda haka kai kana da aƙidar Shi'a ka je ka nemi 'yar Shi'a ka aura. In kina da aƙidar Izala ko aƙidar suna ki je ki nemi mai wannan irin aƙidar ki aura.
Ya fi kwanciyar hankali.
Shi zai fi kwanciyar hankali gare ku gabaki ɗaya.
Mm. Haka.
Ba wai dan ina ganin auren kwata-kwata bai yi ba.
Mm. Mm.
Ina ganin zai fi zaman lafiya ne.
Haka.
Saboda za a zo wasu mawaƙif da wasu gurare da za a samu bambanci.
Mm. Mm. Haka.
Misali wajen sa suna, shi yana so ya sa Abubakar ko Umar ko Usman ko Ali ko Aisha.
Mm. Ita tana so a sa wannan sunayen.
Shi ita tana so a sa, shi ko baya so a sa.
Haka. Shikenan.
Ko kuma irin makarantar da za a reni yaran a kai, da tana son ta kai su makaranta da ta yadda da aƙidar ta a rene su, shi kuma yana son a kai.
Mm.
Kaga nan ma an samu matsala. Ko wani taro ya zo, shi yana son ya je wannan taro, tana son ta je wannan.
Haka. Mm.
Ko kuma wani kaurewa da musu ya zo a cikin gida akan bambancin wasu mawaƙif da za a zo.
Haka. Mm.
Kaga duk waɗannan, ko kuma ita tana cewa Abubakar radiyallahu anhu, shi kuma yana Abubakar la'anahullah. To kaga duk za a iya samun rikici ba kaɗan ba.
Subhanallah. Babban rikici kuwa.
Saboda haka na ce ni ya burge ni da ya gaya mata aƙidarsa, bai ɓoye mata ba, bai mata rufa-rufa ba.
Mm.
Ita ma ta burge ni ta bayyana masa aƙidarsa, ba ta ɓoye ba, ta masa rufa-rufa ba.
Haka.
Da haka in shawara zan bayar cewa kowa ya je nemi mai irin aƙidarsa zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa.
Mm. Haka.
In ko za su yi, to matsala ta taso su suka jawo kansu.
Haka. To Allah ya dacar da mu, da fatan dai kuna sauraron amsoshin tambayoyinku kamar yadda aka riga aka rubuto. Allah gafarta malam, mai tambaya ta gaba tana tambaya, da yawa mutum zai saki mace, to saboda yawan 'ya'yan da za a gani kamar sun kai biyar ko huɗu ko sama da haka, sai a ce ta ci gida, sai dai shi ya tattara kayansa ya fita ya bar mata gida. To wai shin haka ne ko kuma a'a muhalli zai nema mata inda za ta kula da wayannan yaran?
To aikin reno ko hadana ko ɗaukar nauyin yara bayan an rabu Na tarbiyyansu yana kan uwa, na ɗaukan nauyin abincinsu da suturarsu da maganinsu kuma yana kan uba.
Haka.
Sai dai idan wani mummunan abu matar ta yi ya sa ya rabu da ita, wanda bar mata yaran za ta koya musu wannan mummunan abun, to kaga kuma dama 'ya'ya ana duba maslaharsu ne.
Haka. Mm.
Wa ya fi kirki tsakanin uwa da uba? A ina zai fi samun kulawa tsakanin uwa da uba?
Mm. Haka.
Wa zai fi tsare masa addininsa da tarbiyyarsa, ya tsare masa tarbiyyarsa, domin abin da baka da shi ba za ka iya ba da shi ba.
Mm.
Idan baban ne bai da tarbiyya, to kaga uwa ce tafi cancanta.
Mm.
Idan uwa ba ta da tarbiyya, kaga uban ne fi cancanta.
Mm.
Saboda haka Sheikhul Islam ya ce hadisin da ya ce anta ahqqu bihi malam tankihi, ke kika fi cancanta ki riƙe ɗanki mutuƙar biki aure ba.
Mm. Mm.
Yace saboda ana ga uwa a nan ita ce tafi cancanta ta riƙe ɗanta, amma fa sai tana da abin da za ta bashi.
Haka.
Tana da tarbiyya, tana da ilimi, tana da lokaci, tana da kulawa, zai samu abin da ake buƙata ne ya zama mutumin kirki.
Mm.
Amma sai ya zama cewa an ba uwa, kuma sai ya zama a wajen uwa yana nema ya taɓarɓare, kamar tana ta yawace yawacenta, ko ba ta zama, ko ba ta da kulawa, ko ba ta da tarbiyyar ma, ko kuma dama abin da ya sa ka sake ta rashin sallah ne, ko rashin aƙida, ko rashin tarbiyya, ko rashin mu'amala, ko rashin kamun kai.
Mm. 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 Ayya salam. Mm.
To kaga ba ka ɗauki ɗanka ko ƴarka ka ba matar da kai ma ka rabu da ita saboda kana zargin ba ta da hali, kuma sannan ka ɗauki ɗanka ka ba ta, kai ka kasa gyara ta, ka sallame ta, kuma ka ɗauki ɗanka ka ba ta ta koya masa wannan mummunan abin.
Akan wata Mm. Mm. Ka bayar.
To kaga a nan Sheikhul Islam ya ce sam za uba shi fi cancanta ya riƙe ɗansa idan akwai matsala wajen uwar. In ko uwar dama kawai larura ce ta sawo rabuwar, tana da kirki, tana da addini, tana da mutunci, tana da tarbiyya, tana da lokaci, ƙaddara ce kawai ta zama.
Mm. Mm. Ƙaddarar zama ce.
To kaga tafi cancanta domin abin da ake buƙata yaron ya samu za a iya samu a wajen uwar.
Mm. Haka.
Tana da lokaci, tana da dama, kuma za ta koya masa tarbiyya mai kyau, ba za ta raba kansa da 'yan uwansa ba, za ta cusa masa wani mummunan abu da zai zo yana kallon ragowar 'yan uwansa ko yana da wata ɗabi'a daban, ko ta cusa masa ƙiyayya da babansa ko ƙiyayya da 'yan uwansa, ko ta cusa masa wata ɗabi'a da zai zo cikin 'ya'yan sai ya zama bare ko ya zama daban.
Haka. Mm. Mm. Yes.
To duk waɗannan abubuwan Sheikhul Islam ya ce za su iya sawa a hana uwa.
Mm. Mm.
Kuma haka nan wajen uban ma, idan uban shine kuma yake da ɗabi'o'i marasa kyau ya sa matar ta rabu da shi, kamar baya sallah ko baya da addini ko bai yarda da Allah ba ko ridda ko kaza, to kaga ba za a bashi reno ba.
Haka. Mm. Mm.
In an bashi reno sai ya lalata ɗan.
Mm.
Wannan mummunan abin da ya sa matar ta fita, to shine zai koya wa ɗan.
Haka.
Kaga a nan dole uwar ta jajirce ta ga ta karɓe 'ya'yanta domin kar su koyi irin wannan.
Mm.
To a ina ya kamata ta zauna ta yi tarbiyya?
Haka.
Tunda tarbiyyar nan aikin babansu ne.
Mm.
To kaga shi ya kamata ko ya bar mata wannan gidan shi ya tashi ya koma wani guri, shine zai fi mata safe.
Mm. Mm.
Ko kuma ya kama mata wani guri daidai da inda za ta iya zama ta yi tarbiyyar yara.
Haka, haka.
To kaga su yaran ba za a fidda su daga gidan babansu ba.
Haka.
Ita yanzu tunda an rabu da ita za a iya fitar da ita daga gidan miji.
Haka.
To amma su 'ya'yan za a fitar da su daga gidan babansu?
Mm.
To kaga sosai ta ci albarkacin zaman 'ya'yan ta zauna, shi yasa suke cewa zaman 'ya'yana nake.
Haka.
Ma'ana 'ya'yanta gidan babansu ne. In ita za ta fita saboda gidan mijinta ne, aure ne ya kawo ta kuma aure ya ƙare, to su kuma yara haihuwa ce ta kawo su kuma haihuwa ba ta ƙarewa.
Haka. Mm. Ba a sake su.
Kaga yawwa sai ta zauna ta yi zaman kamar yadda suke faɗa zaman 'ya'yanta.
To Allah ya rufa asiri.
So mutum yana da dama guda uku.
Haka.
Dama ta farko ya bar mata wannan gidan ta ci gaba da kula da waɗannan yaran har zuwa lokacin za ta gama aikinta na tarbiyya.
Mm. Mm.
Ko kuma na biyu ya sama mata wani gidan ko da haya ne wanda ya daidai da yanayinta, ko kuma ya sai mata wani gidan, ko kuma ya sai wa yaran, ya ce gashi nan na sai wa 'ya'yana gida.
Mm. Mm. Haka. Haka. Haka.
Kaga gidan na 'ya'yan ne, ita in ta samu miji in ta yi aure ba za ta kashi gidan ta zauna da shi ba tunda ba gidanta ba ne, gidan 'ya'yanta ne.
Mm. Haka. To wato ko da gidan ma nasa ya tashi ya bar mata, sai ta tashi za ta yi aure, to dama ba gidansa ne.
Yawwa. Ba gidanta ba ta zo ta zauna a gidansa da wani mijin ba tunda ba nata ba ne.
Haka. Haka.
Amma in ita ya bawa gidan, kaga shi kenan dama nata ne, ko ita ta siya, ko kuma dama lokacin da za a auren ta sharɗanta masa cewa sadaki na wannan gidan, kuma sai aka ƙulla akan cewa gidan ne sadakinta, to kaga shi kenan ba damar ta fita.
Mm. Haka. Mm. Shi ba nasa ba ne, yanzu nata ne.
Yawwa, nata ne. Akwai ƙasashen da suke sharɗanta cewa in ka auri mace za ka sa ta a gida, ta ce to gidan shine sadaki. In baka yadda ba, ba za a ɗaura ba.
Shi kenan.
Saboda haka sai an rubuta takardun gidan da sunanta.
Wane mutum.
Kaga in an samu matsala sai ka kwashe kayanka na dama gidanta ne. Kai ma ba ka yadda a samu matsalar ba.
To Allah ya rufa asiri.
Musamman a ƙasashen da samun gidan yake da wahala.
Mm, gaskiya ne, gaskiya ne.
A gani ko kuma a ce nisfin gidan nata ne, nisfin gidan nasa ne.
Nata ne. Mm.
Idan gidan yana da ɗaki huɗu, four bedroom, to sai ta ce biyu ne sadakin ta, biyu sadakin. So ko sun rabu ba ta fita ba.
Haka.
Sai dai a ja katanga ta ɗau ɓangaren ta na sadakin ta, shi kuma ya ɗau ɓangaren sa na raguwa.
To Allah ya datar da mu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu dacewa.
Nan lokaci ya cin mana, mune muku sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. أنت الهنا، أنت المنى، أنت الدنا، وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما. وأنا على ثراك وليد قد نما وسما.